العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم، وبعد. Yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muna gode wa Allah subhanahu wa ta'ala wanda ya kaddara haɗuwa mu wannan dare, daren Litinin, yinin Lahadi, wanda yake 15 ga watan Muharram, shekara ta 1446 na hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina, wanda ya daidai da yau 21 ga watan 7 shekara ta 2024 na miladin Isa alaihi salam, wanda muke haɗuwa wannan masallaci mai albarka, masallacin Gwallaga da ke nan cikin garin Bauchi, don ci gaba da karatu a cikin wannan littafi mai albarka, الجامع المسند الصحيح المختصر من أمور رسول الله صلى الله عليه وسلم وسننه وأيامه, wanda aka fi sani da suna Sahihul Bukhari na Amirul Mu'minina fil Hadith, baban Abdullahi Muhammad bin Ismail bin Ibrahim bin Mughira bin Bardizba al-Ju'fi maulahum al-Bukhari rahimahullahu ta'ala rahmatan wasi'a, wanda a yau za mu tashi akan darasi na 135 a jerin darasan da muka gabatar a cikin wannan littafi. Kuma muna cikin kitabu Mawaqitis Salah, wanda yake shine na tara a jerin kutub na Sahihul Bukhari tun daga farko zuwa nan, wanda kuma a darasin da ya gabata mun fara sabon babi, wanda shine babi na biyar, wanda Imam Bukhari ya masa tarjama da cewa babu fadli salati li waqtiha, babin da ya zo don bayanin falalan sallah a lokacinta, wato yin sallah a lokacin sallar. To za mu saurari mai karatu kamar yadda muka saba ya sake karanta mana wannan babi da hadisan da suke ƙarƙashin babin, sai mu yi bayani daidai gwargwadon abin da Allah ya sauwaka mana, wanda muna roƙon Allah ta'ala ya mana buɗi, ya mana kuma taufiƙi a cikin abin da za mu faɗi, mu faɗi daidai, abin da muka yi kuskure kuma ya yafe mana. Falyatafaddal alqari mashkuran ma'jura. Na'am.
بسم الله الرحمن الرحيم. يقول المؤلف رحمه الله سبحانه وتعالى وأسكنه الله فسيح جناته: باب فضل الصلاة لوقتها. قال حدثنا أبو الوليد هشام بن عبد الملك قال حدثنا شعبة قال الوليد بن عيزار قال أخبرني قال سمعت أبا عمرو الشيباني يقول: قال حدثنا صاحب هذه الدار، وأشار إلى دار عبد الله، قال: سألت النبي صلى الله عليه وآله وسلم: أي العمل أحب إلى الله؟ قال: الصلاة على وقتها. قال: ثم أي؟ قال: ثم بر الوالدين. قال: ثم أي؟ قال: الجهاد في سبيل الله. قال: حدثني بهن ولو استزدته لزادني.
Imam al-Bukhari rahimahullahu ta'ala ya yi wannan babi, wanda shine na biyar a babu kitabul mawaqit, ya masa tarjama da cewa babu fadli salati li waqtiha, babin da ya zo don bayanin falalan sallah a lokacinta, wato falalan da ake samu mutum ya gabatar da sallah a cikin lokacinta, wanda li waqtiha lokacin sallan ko daga farko ko kuma a tsakiya ko kuma a ƙarshen lokacinta, kafin dai lokacinta ya fita, wannan zai iya ɗaukan wannan ma'ana ɗin, wanda waɗansu suna ganin cewa liwaqtiha a nan yana nufin a farkon lokacinta mutum ya samu falalan wato da aka ambata a cikin wannan hadisi, yakan same shi ne idan ya yi sallah a farkon lokacin shigowan sallar, wanda wannan ke gwada cewa ya damu da sallah ɗin ya sa wato yake gabatar da ita a farkon lokacinta.
Akwai kuma waɗanda suke ganin wannan falala ya shafi dai mutum ya yi sallah a iyakance lokacin da aka iyakance, sawa'un a farko ne ko a ƙarshe, almuhim ya yi sallar a cikin lokacinta, ba za a ce ta zama na qada'an ba, ba ta shiga lokacin da za a ce ramako ake wa sallar ba. Ko? Almuhim ya yi ta a lokacin da ake ce muhtarinta, al-mukhtar, ba lokacin lalura ba, ko kuma lokacin da ta riga wato lokacin ta ya fita, wanda wannan sake ne zai shiga cikin wailul lil musallin alladhina hum an salatihim sahun fa khalafa min ba'dihim khalfun adaa'u salata wattaba'u shahawat. To anan yayi wannan babi wanda faɗan haka kwaɗaitarwa ne na cewa mutum ya yi sallah a cikin lokacinta, wanda waɗannan salloli suna da lokuta da aka iyakance da ba a son mutum ya aiwatar da sallah kafin wannan lokaci, haka kuma ba a son mutum ya yi sake ya yi sallar a bayan fitan lokacinta. قال حدثنا أبو الوليد هشام بن عبد الملك قال حدثنا شعبة بن الحجاج بن الورد أبو بسطام العتكي قال الوليد بن عيزار أخبرني قال سمعت أبا عمرو الشيباني يقول حدثنا صاحب هذه الدار. أبو عمرو yake cewa ma'abocin wannan gida ya faɗa mana, wa ashara ila dari Abdullahi, yayi nuni zuwa ga gidan Abdullahi, ana nufin Abdullahi bin Mas'ud, Allah ya ƙara masa yadda. Ƙala ya ce, shi Abdullahi bin Mas'ud, sa'altu nabiyya sallallahu alaihi wa sallama, na tambayi annabin Allah tsira da amincin Allah su tabbata gare shi, ayyul amali ahabbu ila Allah, wani aiki ne cikin ayyuka ya fi soyuwa a gurin Allah sama da sauran ayyuka ɗin? Ƙala, annabin Allah sai ya ce, as-salatu ala waqtiha, yin sallah a lokacinta, wanda ya zo a riwayan Abu Dawud cewa as-salatu fi awwali waqtiha, yin sallah a farkon lokacinta, wanda a nan mun ga shi Imam al-Bukhari ya yi babe li waqtiha, yin sallah a lokacinta, wanda ala waqtiha shi ma dai akan lokacinta, wanda a nan kamar yadda na faɗa malamai sun tattauna akan waɗannan riwayoyi da waɗansu suke ganin ala idan aka ce akan abin da yake zuwa kan abu farkonsa kenan, ala bi ma'ana awwal, awwalu shay. Wansu kuma sun ɗauki ala bi ma'ana ya zama a cikin wannan lokacin, shi yasa Imamu Bukhari li waqtiha, wanda kenan wannan falala wanda ya salla a farko da tsakiyar lokaci da ƙarshen lokaci duk zai samu wannan falala ɗin. Amma dai la shakka wanda zai gabatar da sallah a farkon lokacinta ba daidai yake da wanda zai yi ta a ƙarshen lokacinta ba. Ana fahimta? Saboda haka kenan dai abin lura a nan shine yana daga cikin ayyukan da suka fi soyuwa a gurin Allah yin sallah, sallan kuma a lokacinta da Allah ya ƙayyade a yi sallar, ba kafin lokacin ba ko bayan fitan lokacin. Ana fahimta? Wanda wannan ya shiga umumin hadisin da ya tabbata Bukhari da Muslim, hadisul Qudsi, hadisin Abi Huraira, Allah ya ƙara masa yadda, da annaban Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce Allah ta'ala ya ce, man adali waliyan, wanda ya yi adawa ya nuna kiyayya ga waliyina, to na yi shelan faɗa da shi, yaƙi da shi. Wane ne waliyin Allah? Wane ne? A ya faɗa.
Ma taqarraba ilayya abdi bi shay'in ahabba ilayya mimma aftaratuhu alayhi. Bawana bai kusanta ta da wani abu wanda na fi so sama da abin da na wajabta masa. Kenan Allah ya wajabta sallah. To wajabta sallah kuma shine a yi ta a lokacinta. Shine hadisin da ya tabbata a Sunan na Abi Dawud, hadisin Ubada ibn Samit, Allah ya ƙara masa yadda, ya ce na shaidi ko kuma ina shaidawa cewa lallai na ji manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata gare shi yana cewa salloli guda biyar Allah ta'ala ya wajabta su, ya farlanta su, wanda ya kyautata alwalansu, ya sallace su a lokacinsu, ya cika ruku'insu, ya zo da tsoron Allah a cikin yinsu, to yana da wani alkawari a gurin Allah, Allah zai gafarta masa. Wanda kuwa bai yi su a lokacinsu ba, bai cika ruku'i ko ya kyautata alwala ba, ko ya zo da khushu'i a cikinsu ba, to bai da wani alkawari a gurin Allah. In Allah ya so ya gafarta masa, in ya so ya azabtar da shi. Wanda kuma ɗaya hadisin shi ma da ya tabbata a Sunan na Abi Dawud, hadisin Abi Qatadata, Allah ya ƙara masa yadda, ya ce manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata gare shi ya ce, wannan hadisul qudusi ne, Allah ta'ala ya ce, na farlanta wa al'umman kasalloli guda biyar, kuma na yi alkawari a gurina, wani alkawari cewa duk wanda ya kiyaye waɗannan salloli ya zo da su a lokacinsu, zan shigar da shi aljanna. Wanda bai kiyaye su ba, to bai da wani alkawari a gurina na cewa zan shigar da shi aljanna. Kenan as-salatu ala waqtiha. Sai ka duba ka gani, shin kana yin sallah? A nan ba wai sallah kawai a lokacin da ba, kuma a cikin jama'a. Zai zo mana nan gaba yadda sahabbai da tabi'ai suke kulawa da sallah, hatta idan aka samu shugabanni suna jinkirta sallah, sukan halarci sallan su yi ta, suna zaune tare da shugabannin a masallacin. Misali, lokacin Hajjaj yana jinkirta sallah, sahabban da suke halattan sallah tare da su sallan ima'an, yana zaune lokacin azahar yayi, yayi sallan ima'an, yayi kabbaran harama, ya karanta, yana zaune tare da shi saboda gudun fitina, kar yayi sallan ko ya tashi yayi ta ko ya fita ya zama fitina ko a kashe shi ko wani abu ya biyo bayan haka. Saboda haka yakan kiyaye yin sallah lokacinta, kamar yadda zai zo mana nan gaba insha Allahu ta'ala. Na'am, saboda haka yake cewa kiyaye sallah ko yin sallah a lokacinta. Qala thumma ayyu? Abdullah ibn Mas'ud ya ce masa, sai kuma mai annabin Allah cikin ayyukan da Allah ya fi so? Qala thumma birrul walidaini, ya ce sai yin wa iyaye biyayya. Wanda na farko hakkin Allah ne, to hakki mafi girma bayan hakkin Allah ga mazaje shine hakkin iyaye, saboda falalar da suke da shi ta hanyar da Allah ya sa su ne sanadiyan zuwanka duniya. Saboda haka wannan hakki ya sa a yi masu ɗa'a, kada a munana masu, kada a faɗa masu maganganu marasa daɗi. Wa qada rabbuka alla ta'budu illa iyyahu wa bil walidaini ihsana imma yablughanna 'indaka al-kibara ahaduhuma aw kilahuma fala taqul lahuma uffin wala tanharhuma wa qul lahuma qawlan karima واخفض لهما جناح الذل من الرحمة وقل رب ارحمهما كما ربياني صغيرا. Saboda haka Hakki mafi girma wannan akan mazaje kenan, wanda su mata hakki mafi girma a kansu bayan hakkin Allah shine hakkin mazajensu, ba hakkin iyayensu ba. Matukar tana da aure, to wanda yake da girman hakki a kanta shine mijinta. Ana fahimta? Da wannan hadisi ne tabbatacce a Mustadrakul Hakim, hadisin Aisha ta tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wa ya fi girman hakki akan mutum bayan na Allah? Sai ya ce iyaye. Sai ta ce ina nufin mata. Sai ya ce mazajensu. Ko wanda ya tabbata Musnad na Imam Ahmad, hadis Abdurrahman bin Auf, cewa duk matar